Gaskiyar magana akan auren 'yar Sani Danja da Mansura Isa. Tuntuni dai labari ya fara karaɗe kafafen sadarwa na zamani cewa 'yar Sani Danja da Mansura Isa ta farko mai suna Iman za ta shiga daga ciki, wato za ta yi aure, inda tuni ma wasu manyan kafafen watsa labarai suka wallafa labarin. Tun da farko dai Mansura Isa ta wallafa katin ɗaurin auren akan shafinta na Instagram, ga kuma katin kamar yadda muka ɗauko daga shafin nata, inda katin yake cewa: iyalan marigayi Malam Abdulhamid Lawan da na marigayi Alhaji Sani Musa Danja suna farin cikin gayyatar ɗaurin auren 'ya'yansu Abdulsalam Abdulhamid Baba Audu da Rizqat Sani Musa Mami Los, wanda za a yi kamar haka ranar Asabar 13 ga watan Mayu shekarar 2024 da misalin ƙarfe 12 na rana a masallacin Juma'a da ke Tudun Wada, jihar Kano. Shi ma dai Sani Danja ya wallafa katin ɗaurin auren akan shafinsa na Instagram, ga kuma abin da ya rubuta a ƙasan wallafarsa. Ina gayyatar ku ɗaurin auren 'yata mai suna Rizqat Sani Danja da Abdulsalam Abdulhamid a ranar 18 ga watan Mayu shekarar 2024, da fatan Allah ya saka muku da alkhairi gaba ɗaya. To mutane da dama dai sun ga waɗannan wallafe-wallafe na Mansura Isa da na Sani Danja. Sannan kuma kowa ya san cewa Sani Danja da Mansura ba su da wata 'ya mace idan ba Iman ba. Don haka ake tunanin wannan aure ba na kowa ba ne face Iman, duk da cewa Rizqat aka rubuta a katin ɗaurin auren ba Iman ba. Amma kuma sai wasu suke tunanin cewa ai shi Rizqat ɗin watakila shine sunanta na gaskiya. Amma Iman suna ne kawai da ake kiranta da shi, amma ba sunanta ba ne na yanka. Shi ma da fitaccen shafin wallafe-wallafe a Facebook mai suna Trust NG Hausa akan wannan fahimta ya tafi. Wato ba kowa ce wannan amarya da za a ɗaura mata auren ba, face Iman. Ga kuma abin da Trust NG Hausa suka wallafa. Sani Danja zai zama sirki. Khadijatul Iman Sani Danja za ta yi aure da angonta Abdulsalam Abdulhamid a Kano. To tuni dai akan wannan jama'a suka fara bayyana ra'ayoyinsu da fahimtarsu, inda wasu ke ta jinjinawa Sani Danja da Mansura akan aurar da 'yarsa da za ta yi da ƙananan shekaru. Wato ana ta yaba musu akan yadda za su aurar da Iman ba tare da sun barta ta yi girma sosai ba. A gefe guda kuma wasu na ganin cewa ai da ma Iman ɗin ta isa aure, don haka dan an yi mata aure a yanzu ba wani abu ba ne na musamman. Har wasu ma a nasu ra'ayin suna cewa to shi kenan lokaci yayi, Sani Danja da Ali Nuhu sun girma, tunda Sani Danja ya fara buɗe ƙofa akan aurar da 'ya, yanzu saura Ali Nuhu wanda shi ma ya kamata ya aurar da 'yarsa Fatima, kamar da yadda wasu suka bayyana ra'ayinsu. To sai dai amma ina akwai gyara a wannan magana ta auren Iman Sani Danja, domin mun bincika mun gano cewa waccan amarya mai suna Rizqat ba Iman ba ce, Iman daban ita ma daban. Amma ita Rizqat ɗin wadda ake wa laƙabi da Mami Los ba 'yar Sani Danja ba ce, ba kuma 'yar Mansura Isa ba ce. Kawai dai ta girma ne a hannun Sani Danja, shi ne ya riƙe ta tun tana ƙarama, yi mata komai da komai. Duk abubuwan da uba yake wa 'ya to Sani Danja ne ya yi mata. Amma ita ba 'yarsa ba ce ta jini, haka ita ma shi ba babanta ba ne. Sani Danja da ya auri Mansura Isa ne a shekarar 2007, kuma aurensa yana daga cikin auren da aka dinga alfahari da shi a Kannywood cewa auren ya yi ƙarko, ya daɗe, kuma aure ne da aka yi tsakanin jarumi da jaruma. Sai dai daga baya auren nasu ya mutu a ranar 27 ga watan Mayu a shekarar 2021, wato auren nasu sai da ya cika shekara 12 kenan, sannan aka yi uwar watsi, kowa ya kama gabansa. Sani Danja da Mansura dai a lokacin da suna matsayin miji da mata, Allah ya musu babban arziki na samun 'ya'ya har guda huɗu, wato mace ɗaya da maza guda uku. Macen kuma ita ce babba mai suna Khadijatul Iman, wadda wasu suka ɗauka ma auren nan da ake magana aurenta ne. Sai ragowar 'ya'yan da Sani Danja da Mansura suka haifa guda uku, waɗanda su ne Khalifa, Yakubu da kuma Yusuf. Sani Danja dai tun kafin rabuwarsa da Mansura ya taɓa sakinta, wato a lokacin da suna zama a Abuja a lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Goodluck Ebele Jonathan. Amma a lokacin sai aka samu aka sasanta su, suka koma suka ci gaba da zamansu a matsayin miji da mata. Mansura dai bayan rabuwarta da Sani Danja ta taɓa yin tunanin za ta koma gidansa.
Sakamakon yadda jama'a da dama suka shiga tsakani suna neman hanyar da za a sasanta maganar. Sai dai Mansura ta ce komawarta gidan Sani Danja kwata-kwata ba alkhairi ba ne, domin duk abin da akwai saɓon Allah a ciki, komai son da take masa za ta haƙura da shi. Lokacin da auren Sani Danja da Mansura ya ƙare, Mansuran ce da kanta ta fito ta bayyana wa duniya, kuma ta ce ta yi hakan ne saboda kar a ga tana yin wasu abubuwa a yi tunanin cewa ita mata aure ce. Sai dai daga baya Mansuran ta goge wannan sanarwa da ta yi cewa aurenta da Sani Danja ya ƙare.
Yanda muke kuka a fim, in aka ce mu yi kuka a fim. Kun ga dai I'm okay, so I'll be in action now. Ce director ya ce mana action mu yi kuka.
I need to tie my scarf while crying. I am in the mood now.
Ina fatan kuna ga.
Another mood.